Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Samir ya samu zuwa gurin Samiha a wannan dare. Mun tsaya ne a daidai gurin da inda muka ji babanta ya tura ta zo. Bayan Samiha ta zo take mishi wani kallo na tsoro. A firgice ta sake kallonsa jin wani tashin hankali, wai har sunanta ya riƙe, ta faɗa a cikin ranta ga wani babban tashin hankali baban da kansa ya sanya a kirawo ta, kuma har a sannan yana nan a ƙofar gida, banda haka da tuni ta ruga gida. Kamar ya shiga ranta, a hankali ya sake kiran sunanta. Ko na tafi ne sai gobe na dawo. Da hanzari ta ɗaga masa kai. Murmushi ya saki har gefen kumatunsa yana rotsa, ya duba agogonsa, ni ma ina son in wuce. Tunda na ganki da inda kike. Kallon tsoron ta sake masa, ya ce ya saka nake nufi. Ya sake yin murmushi, shikenan sai goben na dawo. Ya tsaya yana ɗan kallonta kamar baya son yanke yanda yake jin ta a jikinta sosai. Wanda shi ɗin kuwa ya fara jin wani abu sosan da ya fara shiga jikinsa a game da ita. Amma a hankali ya juya ya fice ya barta. Inda ya barta ta saki ido da baki suka bi shi da kallo. Yanzu nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Mahaifin Samiha, Malam Habu, haifaffen cikin ƙauyen Kankara ne daga cikin jihar Katsina. Shi ne ɗan fara a gurin mahaifinsa tun bayan rasuwar yayan shi sai kuma ƙanwar shi Jamila. Mahaifinsu ya rasu, daga baya riƙon ya koma hannun kakar shi Mai Koko, a yayin da Jamila ke gurin mahaifiyarsu. Shekara 2 da rasuwar tashi, mahaifiyarsa ta sake wani auren. Ko kaɗan Mai Koko ba ta son karatun boko, takan ce boko ko abuta, don haka ita hankalinta ya fi na ta tura shi makaranta allo a can Malumfashi gurin aminin mahaifin shi Malam Babba. Malam Babba bai taɓa haihuwa ba, sai dai yana riƙon ƴar ɗan uwan shi Usaina wacce ake kira da Usi. Kyakkyawar yarinya ce ta gaske, diyar Fulani da ta tashi cikin maraici, don bayan haihuwarsu ita da ɗan uwanta Hassan mahaifiyarsu ta rasuwa, shekarun kuma Hassan ya bi ta. Shekarunta 2.5 babanta ya ba da kyautarta ga yayan shi Malam Babba, domin dai shi yana da wasu yaran da uwar gidan shi ta haifa mishi, Kabir, Hudu, Fatsima, wanda suke uba ɗaya kenan da Usi. Wannan kenan. Shekaru kaɗan kuwa sai ga Habu ya sauke Alkur'ani mai girma. Hakanan ko Malam Babba baya nan zai iya riƙe makaranta. A lokacin kuwa ‘yar uwarsa Jamila tuni an aurar da ita. Habu na da shekaru 22 Malam Babba ya bashi auren ɗiyarsa Usi. Murna gurin su Mai Koko har dangin sa sai da ta ɗebo su suka zo suka yi wa Malam Babba godiya. Aka yi biki, aka kai Usi ɗakinta. Rayuwarsa a rayuwa ce ta mutunta juna. Hakanan Baba Habu, hakanan Malam Habu irin mutanen nan ne masu matuƙar son su nemi na kansu. A nan wani abokinsa ya ba shi shawarar ya koyi tuƙi. Kamar wasa Habu ya sanar da Malam Baba, shi ɗin kuwa ya yi cewa ya yi dama ba a maraya sai rago. Tare suke tafiya da abokansu Isuhu, gari da gari suke zuwa, gari gari suke zuwa. Cikin shekaru 3 da aurensa, shekaru 2 kenan da fara harkar tuƙi, wata rana sun yi lodi hanyar su ta tafiya Jos. Allah ya aiko da hatsari, tayar gaba ta fita tare da direba. Isuhu da mutanensu biyu suka ce gagaransu nan. Ragowar na mota kuwa raunuka suka ɗan samu waɗanda ba a rasawa. Mutuwar Isuhu ta girgiza Habu. Daga baya ya dangana bayan an salme su daga asibiti ya iso gida ya tadda Inna Usa ta haifi ɗanta namiji da kwana 2. Ya ɗauki jariri ya yi masa addu'a, sannan ya roƙi Malam Babba da ya maida mishi sunan aminin shi Iso. Hakan ko aka yi, ana kiransa da Yusuf ɗinsa sak. Daga baya ubangidansa su da marigayi Yusuf ya sake neman Habu ya bashi mota don ya koma bakin aikinsa, amma da shi sam ya haƙura da tuƙi. Amma hakan ya ci gaba, sai dai wannan karon Kano yake ya fi zuwa. Habu ya shawarci Malam Babba akan ya taimaka mashi ya bari idan har ya samu ɗaki a Kano ya zo ya ɗibi iyalansa su koma, don rashin zuwan ya sa Yusuf yana neman ya mancewa da shi. Malam Babba ya amince mashi, wanda ya bayan samun ɗakin su, Inna Abu matar Malam Babba har kuka ta yi a tafiyarsu. Tafiyarsu da wata 3 mutuwar mahaifiyar Habu ta riske su, don haka suka sake ɗungumowa suka taho. Sai bayan an yi 40 ya zamto Mai Koko ta rage masa ƙanwarsa Jamila sai kuma su Malam Babba.
Shekarun Yusuf 3 aka haifi Umar, shi kuma Umar yana da shekaru 2.5 aka haifi Ali. Rayuwa ce ake yin ta gata nan ta rufin asiri, sai dai Allah, sai dai in Ubangiji Allah ya rufa musu asiri kawai. Dan Ali yana da wata 3 aka tashe su daga gidan hayar da suke ciki suka kama wani. To a hakan inda suka koma gidan ne da ba su kaɗai ba na haɗaka, dole sai haƙuri. Haƙuri kuwa na gaske Inna Usa ta yi shi cikin wannan gida, wanda addu'ar Baba Habu ce kullum Allah hore masa ya yi musu gidan kansu. Shekararsu guda a gidan Allah ya yi wa uban gidan nasa rasuwa, don haka dole aka karɓi motar daga hannun Baba Habu ya koma 'yan saide-saiden takalma, silifas na roba har da ƙananan wanduna na yara. Wata rana a samu kasuwa, wata rana kuwa sai godiyar Ubangiji. Idan lokacin damuna ya yi yakan koma gida ya yi noma, tunda akwai gona guda ɗaya shi da 'yar uwarsa Jamila, idan ya girbe ya kawo gida. Wani lokacin wani ya biya bashin da ya yi nomar, sai kuma mai koko Jamila da Malam Babba da yake ɗiba ya aika musu. Ita ma innar Yusuf tana da 'yan saide-saide a cikin gida. To hakan ne aka dinga tafiyar da rayuwa ga ta nan sai godiyar Ubangiji. Don talakawa ne sosai, don wani lokacin idan amfanin gona bai zo ba kuma babu ƙarfin kasuwa ba, kafin Baba Habu ya shigo inna za ta sa a siyo garin rogo su jiƙa su ci kafin su kwanta. Wani lokacin kuma idan an ɗan samu waraka sai ya haɗa ya taho musu da abin da za su ci. Cikin wannan lokaci kuwa inna na da ƙaramin ciki kuma ya zo da matuƙar wahala, don ma inna ta samu wata maƙociyar Gwaggo Marka mai son yara tana taimakonta da yaran. Wani zuwa da mai koko ta yi da Jamila far cewa ta yi sai dai su tafi gida, da ƙyar Baba Habu ya rarrashe ta da cewar suna zuwa asibiti. Ganin wahalar da Inna Usa take sha. A safiyar Laraba Allah ya kawo wa Inna haihuwa, amma wahalarta sai da ta sa suka fita zuwa asibiti. Duk da ga Gwaggo Marka, a nan Allah Ubangiji ya haɗa su da wani Alhaji, duba da yanayinsu ya sanya Alhaji Aminu ya taimaka musu sosai. Komai aka buƙata ya nema musu. Wanda hakan ya sa Baba Habu ya ji daɗi ya kuma ga ƙima da girman mutumin. Inna Usa ta haifo ɗiyarta mace, jin daɗin ya sa Baba Habu bayan ya yi mata addu'a har ya miƙa wa Alhaji Aminu. Shi ɗin kuwa yana karɓa cewa ya Samiha. Baba Habu ya ce sunan da ka bata kenan? Alhaji Aminu ya ce a'a, kawai na tuna ɗiyar wani Balarabe ce da muka je Saudiya muka sauka a gidan shi. To dama da wani muka tafi wanda yake zaune a can, shi dama yana da mutane a can, to a gurin gidansa muka sauka. To ɗiyar wannan mutumin haka take da kyau ga surutu, shine ina kallonta ta tuna min ita ma sunanta Samiha. Bayan sunan Samiha, Baba Habu ya bi kwatancen gidan Alhaji Aminu ya kai mishi goro da alawar suna tare da sanar mishi cewa ta karɓi sunanta Samiha. Alhaji Aminu ya ji daɗi ya gano karamci irin na su Baba Habu. A nan shi ma yake sanar mishi da duka yau kwanaki 3 a cikin matan shi an haifar mishi, ai mishi haihuwa. Kaga Samiha ta samu ƙawa kenan. Baba Habu ya yi mishi addu'ar Allah ya raya da ƙaruwar da ya samu shi ma. Alhaji Aminu mutum ne da ya iya mu'amala da jama'a, gashi waye yana da kuɗi gwargwadon nasa a wancan lokaci. Yana da mata biyu, yara huɗu, Yasir, Musbahu, Ummul Kulsum sai Aisha sa'ar Samiha da aka haifa mishi yanzu. Yayin da amaryar tasa duka bata fi wata 8 ba a lokacin. Mutum ne kuma da baya ƙasa a gwiwa a kan duk wasu harkokin shige da fice, muddin dai zai samu halak ɗinsa. Jajirtacce ne sosai wajen neman guminsa. Mu'amalarsa da Baba Habu ta yi nisa sosai ta mutuntawa, wanda cikin lokaci Baba Habu ya same shi da maganar komawarsu gida, tunda a nan ɗin dai aƙalla ana maganar tashinsu daga gidan hayar da suke. Alhaji Aminu ya dube shi ya ce, ai yanzu babu maganar komawa ƙauye kuma gida. A labarin da ka taɓa bani ka ce kana da gona, ba sai ka yi ƙoƙari ka saida ko da rabinta ba ne, tunda ka ce kai da 'yar uwarka ne, amma aƙalla kana da kaso 3 bisa ɗaya, don haka za ka iya saida rabinta. Amma kafin haka zan nema maka aikin tuƙi a wani kamfani, za su haɗa maka albashinka na wata 2 idan ka iya.
Sai ka haɗa da kuɗin waccan rabin gona ka sami gida ƙarami ka siya, ragowar rabin sai a samu mai yin aikinta duka shekara. Gidan kuwa zan cigita maka don muna harkarsa shi ma sosai ana kawo mana. Baba Habu ya ji daɗin maras misaltuwa, wanda har Inna sai da ta gane ta shiga tambayarsa. Ya labarta mata, daga nan kuma har Malumfashi ya je ya sanar da su Baba Malam Babba. Ya yi tunanin murna dai ya yi masa sosai, Malam Babba ya masa murna sosai dan har ya ce ya yi wa Alhaji Aminu godiya. Ganin dai gashi ya tara iyali, muhalli yana neman gagara, wannan shawara kawai ita ce mafita. Wannan ita ce mafarin samun zamansu da muhallinsu na kansu cikin garin Kano. Alhaji Aminu shine silar sanya su Yusuf a makarantar boko. Daga baya ya zamto babu wani abu da Baba Habu zai zartar ba tare da ya shawara da Alhaji Aminu ba. Shi yasa a kullum muke roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haɗa mu da abokanan mu'amala ta gari. Shi ɗin maganin Alhaji Aminu, yadda Baba Habu yake mutunta shi, ba shi da yana ba shi muhimmanci, ya sanya yake ƙoƙarin ya ga ya ɗora shi a hanya da zai samu ya ci gaba. Duka a tare da ɗiyarsa Aisha da Samiha ya sanya su a makaranta. Mafarin shaƙuwar Aisha da Samiha kenan, rayuwarsu ta firamare har zuwa sakandare ta bodin. Duka Alhaji Aminu ne ya ɗauki nauyi makarantar 'ya'yan masu faɗa a ji a wannan lokacin kuwa. Rayuwarsu a bodin ta sa suka ƙara shaƙuwa sosai. Aisha na da surutu da ɗan rawar kai, yayin da Samiha take a natsinta sosai, kuma duk surutunka da iya maganar ka idan bata so ba ko kallon ka ba ta yi, ballantana ta tanka maka. Wanda idan wasu ba su fahimce ta ba sai su ɗauka ko tana da jin kai ko wulaƙanci, wanda kuma ko kaɗan ba hakan ba ne. Kyanta da jan ajinta ya sanya ba ɗaliban ba hatta malaman tana burge su, wasu ma daga cikinsu suna son ta. A lokacin da suka zo shekarar fita, amma kwarjininta da ya sa wasu malaman kasa faɗa mata. Can cikin makarantar za ka tsinkayi an haɗa group ana kwaikwayon ta yadda suke yi da Aisha surutunta da ita kuma Samiha yadda take jan aji. Don har wata rana Aisha da daddare ta taɓa ɗibanta sun je suka saje cikin 'yan kallo, sai ga wata da suke kira da Samiha 2 ta tashi tana gwada tafiyarta da maganarta da idan ta yi niyya. Ana ta sowa ana yi mata tafi, amma ana fahimtar su a cikin tuni taron ya tarwatse. Samiha ta ƙwato musu makarantarsu a Queens da daman gaske. Queens da daman gaske sun haɗa da English Club, English Queens da dai sauransu dai. Irin wannan yanayi nata da kamun kan nata da kyau, wato Alhaji Aminu ya lura sosai har ya kama babban ɗansa ita wato Yasir. Sai dai kuma kash, uwar gidansa Mama Binta, mahaifiyar Yasir ɗin da Aisha kenan, ita kuma ba ta son hakan sosai. Ba don komai ba kuwa tana hangen duk yaron da ya auri irin wannan yaran wata rana sai ya mance da uwar da ta kawo shi duniya, a cewarta kenan, sannan kuma a ganinta. Don sau tari ko Samihan ta je gida ba ta fasa maganganunta ko da kuwa Samihan na ji. Aisha da kanta ba ta so sosai, amma ita Samiha da ta gane sai ta daina zuwa gidan, sai ta kama sosai sai dai Aisha ta zo. Ta ɓangaren Alhaji Aminu kuwa sai da suka yi kace-kace da ita kan haka, don har ya ce mata, to ai samun nutsuwar yaron naki ne a haɗa shi da yarinya irin su Samiha masu kamun kai. Kai shi ne Allah zai taimaka ya nutsu ya bar abin da yake yi. A nan sai ta hau bambami zai yi wa ɗanta baki. Watanninsu 2 kenan da gama makaranta, wanda Usman ƙanin ta yana aji 4, wanda duka a tsakankaninsu bai fi shekara 2 ba da haihuwa tsakanin Samir da Usman. Inna ta sake haihuwar Usman, wanda daga shi kuma Inna bata sake haihuwa ba. Babban burin Samiha shine ta tafi jami'a, ta ƙwallafa ranta kuwa akan ci gaba da karatu. To hakan yasa ita ma Aisha take so don dai su gudu tare su tsira tare. Wannan kenan da ya ƙunshi labarin Malam Habu.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan labari daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.